Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ine muku barka da warhaka, da fatan kun tashi lafiya kuma kuna cikin ƙoshin lafiya. A ɗan uwa, ɗan ƙaramin almajirinku ne, Baban Nana Hanifa daga ƙasar Cote d'Ivoire, na ƙara dawo muku da wata mallaka. Mallaka ce mai haɗarin gaske. Mallaka ce mai sauƙin gaske. To ‘yan uwa almajirai ƙanana ƙanana irina da mayya mayyan malumma. To wannan dai mallaka dai kayanku ne, abin da kuke bamu ne shine muke maida muku shi. Kamar yadda kun ka sani dai, ɗan ƙaramin ƙaramin almajirinku na Baban Nana Hanifa daga ƙasar Cote d'Ivoire, na ƙara dawo muku da wannan sirri na mallaka wanda muke amfani da shi. Wannan aya yadda ka gane ta a haka, a haka ne za ka rubuta ta ƙafa bakwai. Idan ka rubuta ƙafa bakwai, ƙafa shidda, to ƙafa ta bakwai ne za ka buɗe ta yadda ka ganta haka, inda an ka sa ismi murad, sai ka rubuta sunan wadda kake so ka mallaka. To idan ka rubuta sunan wadda kake so ka mallaka a wurin, to za ka samu ainihin, mu a nan a Faransai muna kiransa da suna kafa. To amma da wata Hausa ana kiransa da kyankyaso. Wani ƙwaro ja wanda idan ka gane shi kana yawan ganinsa a dush haka ma wajen makewaya hakan ga wani jan ƙwaro. To mu dai muna kiransa da suna da tamu Hausa muna kiransa da kyankyaso. To za ka samu kyankyaso ɗa guda sai ka kashe shi. Idan ka kashe wannan kyankyaso sai ka sa shi a tsakiya inda ka rubuta sunan watan yarinya, sai ka naɗe ka maide shi laya. Idan ka maida laya sai ka zaka, za ka samu huri a cikin ɗakinka daidai ƙasa da cibiyarka. Za ka auna daidai ƙasa da cibiyarka, wayan akwai ɗan rami haka sai ka sa. Idan babu rami, za ka samu nan a bangon gidan sai ka ɗan yi rami sai ka sa layar, amma ba a zuba ƙasa saman, a'a, za ka samu duci ne sai ka aza a kan layar, sai ka zuba ƙasa a kan layar. To kuma za ka hau wannan zikiri yadda ka ganta haka za ka hau wurin ta, gashi na rubuta a ƙasa. Za a kai zikirinta kowace sallah ta farilla za ka yi ta ƙafa 111. Duk sallah azahar na asar, magariba, isha'i, subahin, duk sallah ta farilla sai ka yi ta ƙafa 111 tsawon kwana 3. To insha Allahu idan ka yi wannan kwana 3, wanda kake so ka mallaka a cikin kwanan nan uku, ran na huɗun nan, insha Allahu sai ka ga wannan mutumin. Wannan sirri ne mujarrabi. Wannan sirri ne wanda muke a kowane lokaci. Kuma 'yan uwa a yi haƙuri. Muna nan saboda abubuwan da mu fara sakawa ba, a yi haƙuri, insha Allahu za mu saka su. Saboda ainihin yadda muke kiran wasu itatuwa a nan, to can Nijar ba haka kuke kiransu ba. Amma insha Allahu za mu kawo muku mallaka wadda ba ta mutum guda ba, wadda ake yi da ƙaho, ƙaho na bunsuru na da na hannu na hagu ake yin ta da shi. To akwai wasu abubuwa da ake ya haɗawa. Insha Allahu za mu ƙoƙari muna ta neman wannan mahaɗan mahaɗan, za mu ɗau hotunan su sai mu tura. To insha Allah wannan mallaka ne ake yin ta, amma ainihin akwai abubuwan da za ka rubuta da dare, za ka tuɓe tuwayenka ne za ka yi wannan rubutu. Amma wata laya da ka haɗa, duk macar ta gane ka, duk yarinyar da ka ɗebe layar ta yi gane layar, wallahi ta so ka. Ba wai mallaka mace guda, a'a, duk yarinyar da ka ɗebe layar ta, wallahi ta so ka. Insha Allah, in wa ya hankuri za mu kawo wannan abubuwa da kuma ainihin mai na mallaka na farin jini. Insha Allah, wani mai na shafawa wanda za ka mallaka, mace za ta iya mallakan mijinta kuma na farin jini ne. Insha Allah duk za mu kawo wannan abubuwa. A yi mana hankuri, muna ƙoƙari ne mu ga mun haɗa abubuwan sai mu ɗau hoton su yadda 'yan uwa za su fuskanci lamurkan. Saboda ka san abu duk in ka ga hotonsa to wataƙila biɗa tai zai to maka da sauƙi. Kuma ba abubuwa ne masu wahala samu ba. To yanayin sunan su ne da Hausa ba mu sani ba. Amma muna nan kuma ta ƙoƙari duk za mu haɗa wannan abubuwa, wannan layu da mun ka ce da wannan man kishi za mu fara format kuma na wanda ma tsakanin mace da mijinta idan babu soyayya, to wannan mai idan tana shafa shi insha Allahu soyayya za ta dawo kuma zai so ta, za su zamna lafiya.
Idan aure ne ba zaman lafiya, insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu kawo wannan abubuwa wanda in Allah ya yarda idan mace ta yi amfani da shi za ta zauna lafiya da mijinta. ‘Yan uwa, a yi mana haƙuri, insha Allahu ba da jimawa ba za mu kawo wannan abubuwa. Ɗan ƙaramin almajirinku ne, Baban Nana Hanifa daga ƙasar Cote d'Ivoire. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. ‘Yan uwa, ɗan ƙaramin almajirinku Baban Nana Hanifa daga ƙasar Cote d'Ivoire. Na ƙara dawo muku da wani sirri na mallaka mai haɗarin gaske kuma mai sauƙin gaske. ‘Yan uwa, a gwada a gani, za a gama za a yi mamaki sosai. ‘Yan uwa, wannan sirri yadda ka ga ayar a haka, kuma ga iya adadinta za a rubuta ta. Ana rubuta ta ne ƙafa bakwai. Na bakwai ne za ka buɗa yadda ka ga an buɗe a haka, inda ka ga an sa Yasin Murad, to za ka sa ainihin sunan yariyar da ake so a mallaka a cikin. Insha Allahu idan ka sa sunan yarinya a cikin, to za ka samu ainihin kyankyaso. Wani ana ce masa dai kyankyaso, mu nan muna ce masa kafa, kafa en français. Eh, insha Allahu idan ka same shi za ka kashe shi, to za ka ana rubuta a farar takarda ne, a farar takarda ake rubuta, ‘yan uwa.